A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Jafar A. Abubakar. I am a member of National Moon Sighting Committee and the Secretary General Astro Qibla Initiative. Muna magana ne akan wato samar da haifuwan jinjirin watan Shawwal. Insha Allahu ta'ala, ranar da za mu samu azumi 29, wato Talata kenan, 5 ga watan, 11 ga watan Mai, in muna da rai. A wannan ranar za a samar da jinjirin wata a ƙarfe 8 agogon Najeriya. Sa'an nan a Makka ƙarfe 10 ne, a London kuma ƙarfe 7 ne. Kuma wannan lokacin bayan an samar da shi, sannan faɗuwar rana a Najeriya, particularly a Kaduna, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 44 na yamma. Sa'an nan ita watan kuma za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 38 na yamma. A Makka, wata za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 41, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 53. Ma'ana, wato wata za ta riga rana faɗuwa a Najeriya da minti 6 kafin rana ya faɗi. A Makka kuma wata za ta faɗi da minti 12 kafin rana ta faɗi. Kenan wannan ya nuna ba zai yiwu a samu ganin wata a ranar Talata 29 ga watan Ramadan ba. Wata ya nuna a ilmance wata za ta yi 30. A duk duniya ba zai yiwu a samu ganin wata ba a wannan ranar saboda waɗannan dalilai guda biyu da na ambata. Akwai fotuna da za mu nuna, visibility map, wato map na duniya gaba ɗaya inda za a iya ganin wata daga ranar Talata da Laraba da kuma ranar Alhamis, saboda duniya tana da faɗi. Sa'annan zan yi ƙoƙari na yi bayani a taƙaice menene wannan samar da jinjirin wata, ya yake faruwa. Yana faruwa ne a duk duniya lokaci guda ɗaya. Duk duniya haka yake faruwa. Misali, a Makka ƙarfe 10 ne na dare, a Najeriya ƙarfe 8 ne na dare, a London kuma ƙarfe 7 ne na dare. To haka yake faruwa. To lokacin da ya faru, kafin rana ya faɗi a inda kake, ana buƙatar aƙalla a samu awa 15 idan za a iya ganin watan da na'ura, wato telescope. Idan kuma da ido ne, aƙalla ana neman awa 18 da rabin awa kafin a iya ganin shi da ido, ba hazo, ba gajimare. Wannan shine. Kuma lokacin in ya faru, da duniya da wata da rana duka za su faɗa a kan layi ɗaya. Ita rana, ita wata gaba ɗaya ba ta da haske, haskenta ya ƙare, tana black moon. To daga lokacin za ta dinga rabuwa da rana kafin lokacin da rana zai faɗi a garinku, in a Najeriya ne, in a Saudi Arabia ne, in a America ne, to ana neman wannan awowin kafin nan lokacin da za a iya ganin wannan wata, jinjirin sabon wata kenan. Saboda haka bayanin da na yi a farko ya nuna cewa ba zai yiwu a ga wata a ranar Talata, ran da muke da azumi 29. Amma washe gari ranar abin nan 30 ga watan Ramadan, ma'ana wato 12 ga watan Mai, in Allah ya yarda za a iya ganin wata a wasu ƙasashe. Najeriya tana ciki, amma da kyar, in babu hazo, ba hadiri, ba gajimare. Kuma watan kwata-kwata tsakaninta da faɗuwar rana za a samu minti 42 ne. Wato rana zai riga, zai faɗi ya bar watan da minti 42 kacal, wanda bai iya neman watan ma ba zai iya gan shi a ranar da aka kai 30 ɗin ba ma. Wannan shine. Saboda haka, amma abin nan, saboda haka a wannan gaban nake so in ja hankalin mutane. Duk wanda zai nemi wata ko kuma duk wanda zai ɗauki wayansa ya buga wa sarkin musulmi, in ma sarki ne, in ma malami ne, in ma liman ne, to ya tabbatar ya haɗa da ainihin sunayen mutanen da suka ga watan, cikakken sunayensu da adireshinsu da kuma nambobin wayansu, saboda a bi diddigi a gane. Saboda sau da yawa ana aikowa a ce an ga wata amma ba sunan mutum. To ina za a gane wannan mutum adali ne ko ba adali ba ne? Ai an ce abin nan, a karɓi shaida daga adali ko kuma jama'a masu yawa. To idan adali ne aka san sunansa, nan ne za a gane a ina yake, a ina yake da zama, su waye suka san shi, waye abokanan shi, me halayyansa. Shine ake tabbatar da wannan a shari'a. Wannan shine kira da nake yi kenan. Idan aka kawo report ba tare da sunaye ba, za mu ba da shawara wannan report ɗin kar a karɓa, saboda ba report ne ba ne wanda ya inganta, ya zama kamar kenan jita-jita. Kuma addinin Musulunci baya aiki da jita-jita. A wannan shine nake kiran mu, mu yi ƙoƙari mu bi shari'a, Mu bi ƙoƙari mu bi shugabanci da kuma ainihin mu yi komi a cikin ilimi. Wannan a taƙaice kenan, insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.